Wani ikon Allah malam, shi ɗa jariri a cikin cikin mahaifiyarsa bai neman wani abu, komai Allah ya tanadar masa, baya baƙin ciki, baya ɓacin rai, bai san fushi ba, bai san damuwa ba. Kurin yana kwance Allah ne yake kama arzikinsa. Da buƙatar abin ta zo, Allah ya san yanzu yana buƙatar abinci, sai a yi ta riza'insa ana bashi. Ya kamata ka tambaya, waɗannan watanni da aka ce jariri yana yi a cikin cikin mahaifiyarsa, to yaushe yake neman uwar ta bashi abinci? Kaga in ya fito duniya ai yana nuna alama yana son nono, ko yayi kuka ko yayi wani abu. To sai ka tambaya, to ƙarfe nawa ake bashi abinci a cikin cikin mahaifiyarsa? Ƙarfe nawa? Ita uwar ta sani? Wallahi bata sani ba. Wannan yake nuna maka ɗan adam gajiyayye ne, yana ƙarƙashin gudanarwar Ubangiji sai yanda Allah yi da shi. Sannan bai san ɓacin rai ba, bai san baƙin ciki ba, bai san damuwa ba, bai san cizon sauro ba. Iyi, amma yanzu ko yana kwance da sauro ya balle shi, zaka ji kya, sai a ce sauro ne ya cije shi, ya cizu kenan, ya zo duniya gidan wahala, gidan mushkila. Allah yana kawo masa arzikinsa daga cikin cikin mahaifiyarsa. Kun san ta ina Allah yake shayar da ko yake ciyar da jariri? Ta jinin haila. Jinin haila ta nan Allah yake shayar da jariri dukkan da ruwan shansa da tuwansa da shinkafarsa da namansa da kazansa da zoɓorodansa da sugansa da gishirinsa da mansa da yajinsa, duka a cikin jinin al'ada yake. Wannan ta sa idan mace tana da ciki ba ta jinin al'ada. In mace tana da ciki ba ta jinin al'ada. To yana ina? Ɗan Allah yake ya juyar da jinin al'ada, sai ya sarrafa shi, wata na'ura ta sarrafa jinin al'ada. Ka duba fa, Allah ya ce qul huwa adhan, ƙazanta ce, fa atadilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurn. Amma sai Allah ya juya shi sai ya zama abincin jariri. Menene abincin jariri a cikin cikin mahaifiyarsa? Jinin al'adar mahaifiyarsa. Shi yasa wasu malamai suka ce sam, in dai kaga mace tana jini wata-wata kuma tana da ciki, to sai dai jinin rashin lafiya ne, amma jinin al'ada dama an faɗi ina yake tafiya. Wannan bai zai zama jinin al'ada ba da za ta daina sallah. To shine malamai suke cewa yana fitowa duniya shi jariri yana dira sai ka ji yayi ihu, yayi ƙara. A'a, me ya amfanin kukan da jaririn nan yake yi? Har ma za ka ji in jariri bai yi wannan kukan ba ana cewa bai fa yi kuka ba. Ha? Duk yawanci na duk sai da muka yi kuka. Ana haifan jariri za ka ji kya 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 yana kuka. To menene hikimar kukan da jariri yake yana durowa duniya? Wai ashe yana nuna an canja masa wuri, bai ji daɗi ba, yana inkarin gurin da aka ajiye shi, ya ji wani yanayi. Da a cikin kwalba yake, da a cikin wani gida yake, da a cikin kaza yake, cikin kulawa, yayi shakata, yayi abin da ya ga dama. Amma yanzu kuma ya zo dole sai ya nemi wasu abubuwa. Ya zo duniya yana cikin matsala kenan. Iya sauka a duniya zai kuka, baya son duniya. Ka duba malam, amma abin mamaki yana girma kuma sai ya zama shi fi kowa son duniya. Wannan shine sirrin wato rayuwa, sirrin sauka duniya da sirrin kukan da jariri yake yi. To ana yanke cibiyarsa zai sake jin matsala, zai ga cewa hanyar da yake samun abinci Allah yake ciyar da shi, da ta cibiya Allah yake ciyar da shi. Wannan wata fa'ida ne. Duk wani ɗa jariri a iya watannin da zai yi, wata 9, wata 10, shekara 1, shekara 2, shekara nawa da zai a cikin cikin mahaifiyarsa, Allah da iko, don Allah ya nuna maka mai ala kulli shay'in qadirun ne. Malam, ta nan cibiya ake ciyar da shi komai, ruwan shansa ta cibiya, abincinsa ta cibiya, komai ta cibiya. Kwata-kwata bakinsa bai tauna komai, bai shan komai.
Ina nono? Babu nono. Bai san nono ba. Wani abin Allah yake ciyar da shi. In ka ga ya buƙaci nono, bakinsa ya fara motsawa, to ya zo duniya. Tunda an gutsure cibiyar, an toshe ta, har ɗaure ta ake, a ta gashe ta da wuta har ta faɗi. To Allah ya ce mun canja maka hanyar cin abinci, yanzu ne baki zai fara amfani. To shine ake so abu na farko da yaro jariri ake so ya fara shiga bakinsa shine yawun baban shi, miyau ɗin mahaifinsa. Ya tauna dabino ya sa masa a baki, ya masa tahnik, a sa masa suna. Duba mulkin Allah, duba fa'alul lima yuridu, duba mai aikata abin da ya ga dama. A wata taran da suka wuce bakinsa bai taɓa motsi ba, bai san ɗanɗanon ruwa ba, bai san wani abu nono ba. Ta cibiyar nan, wannan zaren cibiyar, ta nan ake ciyar da shi, malam. Amma yanzu za ka buɗe cibiyar mutum ba za ka ga wannan abu. Sai ya maida baki, nan ne za a fafata, tunda duniya ce za a buga, ba abin da bai zai karya ba, ya karya ƙashi, ya karya rake. Abinda ma kake ganin wani abun fa sai an sa gatari an sare shi, amma dan adam da rikici haka zai rungumi kashi yana gagagar gagagar gagagar. Wallahi malam, sai ya shigar da shi. Kuma Allah da hikimarsa, wannan harshen ƙwaya ɗaya sai ya ba wa jaririn, idan aka ɗora mai abu sai ji zaƙi, sai kai ƙwaƙwalwa ya ce wannan zaƙi ne shi. In ya ɗanɗana abu sai ji ɗaci, sai ya gaya ƙwaƙwalwa ɗaci ne. In bauri ne sai ji, in barkono ne sai ji, idan siga ne sai ji. Harshen nan guda ɗaya shi yake ba da taste ɗin. Wai shine wai wasu mutane suna mamaki in bature ya zo yana yin test ɗin jini ko ana test ɗin wani abu, a fidda kaza ya bada kaza. Allah ya fi su ilimi.